بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya muna 9 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watanni na Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara ta 1440. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin sura mai girma, sura ta biyu a jerin surorin Alƙur'ani, ita ce Suratul Baƙara. Suratul Baƙara madaniya ce, tana ɗauke da ayoyi 286. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 190. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 191, faɗin Allah ta'ala: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kashe su duk inda kuka same su, wa akhrijuhum, kuma ku fitar da su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, wato fitina ita ce tafi tsanani akan kisa. Wala tuqatiluhum inda al masjid al haram, kar ku yakace su a wajen masallaci mai alfarma, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yakace ku a cikin shi. Fa in qatalukum, idan suka yakace ku, faqtuluhum, to kuma ku yakace su, ku kalkashe su. Kazalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne sakamakon kafirai yake. Fa in intahaw, idan suka daina, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ta'ala ya ce waqtuluhum, ku kashe su. Bayan ayar da ta yi zance akan cewa an yi izini ga masu imani daga yau duk wanda ya taba su su taba shi, duk wanda ya takale su su takale shi. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Qatilu alladhina yuqatilunakum, kina ce masu ku yakace waɗanda suke yakatar ku. To ba haka sai Allah ta'ala ya ce waqtuluhum, ku kashe su, ku yakace su, haythu thaqiftumuhum, duk inda kuka same su. Kenan ku yakace su haythu thaqiftumuhum, ma'anar shi ai haythu wajadtumuhum wa haythu adraktumuhum, duk inda kuka same su, duk inda kuka riske su, duk inda kuka ga duhun su, haythu thaqiftumuhum. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, kuma ku fitar da su daga inda suka hudda ku. Kafirai sun alali musulmi, sun hana musulmi shakat, sun cutar da musulmi cutarwa kala-kala, nau'o'in cutarwa daban-daban. Allah ta'ala sai sabkar da waɗannan ayoyin yana ba da umarni ga musulmi cewa su ma su mai da martani. Sai Allah ta'ala ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, wato fitina ta fi tsanani akan kisa. Kashe kafirai da Allah yake maku umarni ku yi, cewa ku kashe su duk inda kuka same su, duk inda kuka ga duhun su ku kasa. To kaga wato kisa abu ne wanda baya da kyau kuma baya da daɗi, amma duk da haka zubar da rayukan mutane ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne mai daɗi. Allah ya fi kowa sanin cewa hakan baya da kyau kuma bai da daɗi.
Amma sai Allah ta'ala ya ce duk da ba abu ba ne mai daɗi, to wannan kisan ya fi ɗan sauƙi-sauƙi akan fitina. Wal fitnatu, ita fitinar da ke da kwai, ashaddu, ta fi tsanani, min al fiye da kisa. To wace fitina ce? Malaman tafsiri sun fassara fitina a nan wurin da fassarori guda biyu. Fassara ta farko, wasu suka ce abin da ake nufi da alfitnatu shine ashirku, ma'ana wal fitnatu wa shirku ashaddu min al qatl. Kenan shirka ta fi kisan nan tsanani. Duk da kuna ganin zubar da rayuka ne babban aiki ne kuma baya da daɗi, ba abu ba ne mai kyau, akwai wahala, sannan wato akwai tsanani ƙwarai a ce a muku umarni ku tafi ku ɗora zubar da rayukan kafirai. Sai Allah ta'ala ya ce amma wanzuwansu akan shirka, shirkar da suke yi ma Allah, wannan ta fi tsanani akan kisan da ake yi musu. Da haka kenan kaga da kaga mutum yana ganin cewa wato kashe kafirai ko yaƙi a zubar da rayuka ba abu ba ne mai kyau, bai kamata ba a yi, to Allah ta'ala ya ba da amsa cewa lalle kisa, zubar da rayuka baya da kyau, amma sai dai shirka, yi ma Allah shirka, ya fi shi rishin kyau, ya fi shi muni. Don haka Allah ta'ala ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wasu malaman tafsiri sun fassara al fitnatu nan wurin da cewa wato shine irtidadul mu'minu an dinihi ila ibadatil awthan, shine yin ridda da mai imani za ya yi ya bar addini shi ya koma bautar gumki, ashaddu, wannan ya fi tsanani, min al qatl, akan kisa. Kenan don haka aka yi umarni cewa a kalkashe kafirai, domin kalkashe su ƙaramin abu ne, amma musulmi ya yi ridda ya bar addinin shi, wannan abu ne babba mai girma. Wannan kaga duka dai yana nuna mama girman addinin musulunci, don saboda ba da kariya ga addini ne Allah ya shar'anta jihadi, ya ce a kashe duk wanda zai zama katutu, duk wanda zai zama wato wani katutu bisa hanyar watsa addinin Allah, wannan ƙazamta ne, gusar da shi ake a ci gaba da yada addinin Allah. Da haka nan da aka yi umarni a yi jihadi, da farko dai ba a yi umarni ba kaiwa a kashi mutane da inda aka same su, in banda ƙarshe da aya ta sabka ta cikin suratul Tauba wadda take cewa wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, ku yaƙaci mushrikai baki ɗaya kamar yadda suke yaƙatar ku. Kaga duk da dai aya ta yi umarni a ta yaƙatar mushrikai, sai da ta faɗi cewa ai su ne suka fara, kenan martani ne ake maida masu. Don haka ma aya ta farko da aka sabkar kan jihadi tana zance ne cewa wanda ya taɓa musulunci a taɓa shi, wanda ya takali musulunci a takale shi, wanda ya cutar da musulmai wato a yaƙace shi. Amma wanda ya kame hannuwan shi bai taɓa musulunci ba, wanda ya kame hannuwan shi bai cutar da musulunci, bai takalar musulunci, to wannan kaga shi ma sai a kame daga gare shi. Haka aya ta farko ta sabka tana karantarwa. Daga baya Allah ta'ala ya sabkar da wannan aya cewa a kashe su duk inda aka ga duhun su, kuma sannan irin abin da suka yi kuma ku yi masu, sun fitar da ku, sun gallaza muku, sun hana ku shakat, kuma ku yi masu haka. Allah ta'ala sai ya ce wal fitnatu, ai fitina shirka, ashaddu, ta fi tsanani, min alqatl. Wannan ita ce amsa ga duk wanda yake gani wato addinin musulunci bai kyauta ba da yayi umarni da jihadi a kashe arna. Ita ce amsa ga duk wanda yake ganin cewa an hana mutane riko da libertekinsu, an ce dole sai an yakace su sun shiga addinin musulunci. To Allah ta'ala ya ba da amsa cewa a bar mutum yana shirka, shi bawan Allah ne kuma bisa ƙasar Allah. Allah ya halicci duniya da abin da ke cikinta saboda a kaɗaita shi da bauta. Saboda haka ne ba wanda jahilai ke faɗi ba suna cewa saboda manzan Allah ne aka yi duniya da abin da ke cikinta. Wannan ƙarya ne, babu aya ko hadisi wanda ya ce saboda manzan Allah Allah ya duniya da abin da ke cikinta. Jahilcin jahilai ne, suna ganin kamar wata ƙauna ce da soyayya. Ai in zaka so manzan Allah sallallahu ka so shi soyayya wadda take ƙarƙashin karantarwar Ƙur'ani da sunna. Amma da ka ce kai zaka zaƙulo, kai zaka tsamo kalmomi ko wasu hanyoyi na ƙauna ga manzo Allah sallallahu daban, sai kai ta faɗuwa kana tashi. In ma ka tashin barkarka, wani sai ya faɗo warwas, babu zancen tashi, ya faɗi ya ɓace kuma ɓatan pututus, kuma wajen ƙoƙarin neman ya zama cikin ya samu shiga cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zaka ji wani masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne aka yi duniya, saboda shi ne aka yi lahira, in ba dan shi ba da ba a halicci kowa ba, kuma da ba a halicci komi ba, saboda shi ne To kaga saboda shi ne aka yi wuta da aljanna. Nan doce iyaka ne. Wace aya, wani dalili ya faɗa ma haka? Allah zaka ma ƙarya? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah zaka ɗora faɗa ma abin da baka da sani akan shi? Allah ta'ala ya ce ya halicci aljannu da mutane saboda tauhidi, saboda a kaɗaita shi da bauta. Saboda haka kenan duniya gaba ɗaya da lahira Allah ya yi ta ne saboda a tabbatar da tauhidi. Saboda haka yayi wuta, yayi aljanna. Saboda haka yayi makoma mai kyau, yayi mummunan makoma. Saboda haka ya turo annabawa da littattafai suka yi bayani, wato tiryan tiryan, dalla dalla, suka ma mutane bayanin tauhidi, wato suka yi ma mutane bayanin ayyukan ƙwarai da munana. Wanda ya bi ya samu kyaukyawan sakamako, wanda ya bauɗe ya ƙi bautar da aka halicce shi saboda ita ya cimma mummunan sakamako, ya cimma kaico da bala'i. Saboda haka Allah ta'ala a nan ya nuna girman tauhidi, cewa ashe saboda ɗaga kalmar tauhidi ne aka yi umarni duk mutumin da zai takali addinin musulunci ko ya cutar da musulmi, ya hana su bin Allah, ya hana su tabbatar da tauhidi, to an yi umarni a shari'ar musulunci su kashe shi, domin wannan ƙasa ba taka bace, ta Allah ce. Sannan bayan nan ba naka bane, bayan Allah ne. Idan zaka hana a karantar da bayan Allah tauhidi, Allah ya halicci ƙasar shi da duniyar shi gaba ɗaya, ya halicci halittun shi saboda a bauta mai, kai kaɗai ka zama katutu, ka hana watsuwar tauhidi a cikin duniya, ka hana bayan Allah su fahimci tauhidi, to kai ka cancanci kisa. Da haka Allah ta'ala ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina ta shirka ta fi tsanani akan kisa. Ai ko kuna ganin kisa abu ne mai tsanani, to shirka ta fi shi tsanani. A bar mutum akan shirka, wannan ya fi tsanani a bisa doron duniya da a kashe shi. Allah ta'ala ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram hatta yuqatilukum fihi. Kar ku yaƙace su a wajen masallaci alharam, wanda yake da alharma, ke da daraja, masallaci mai tsarki, shine wato masallacin Makka kenan. Ana nihin kar ku yaƙaci kafirai a wajen harami ko kuma cikin Makka. Ba a yaƙatar kafirai a cikin Makka. Allah ya ce hatta yuqatilukum fihi, sai kau in su suka yaƙace ku a cikin shi. To kaga addinin musulunci addini ne mai hikima da tsari. Harami yana da daraja, yana da kima. Harami bai halatta ba a ce an zubar da jinin wani ko da kafiri ne a shi. Amma idan kafirin shi ya zo ya kawo hari, to bai kuma ba a cewa shi kenan tun da dai cikin harami ya ƙyale shi ta kashe mutane. Allah ta'ala ya ce a idan suka zo suka yakace ku a cikin harami, yanzu ya halatta ku ba kanku kariya, ya halatta ku ɗauki mataki na tsaro da na tsoro gare su da na tsari. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram, kar ku yakace su a wajen masallaci mai alhorma, hatta yuqatilukum fi, sai in su suka yakace ku a ciki. Ba a yaƙi a Makka, ko da kafirai wato sun nemi yaƙi, to ba za a yi ba a Makka, domin Allah ya haramta yin yaƙi a Makka da cikin harami. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin ingantaccen hadisin shi yake cewa inna Allah harrama Makkata, lalle Allah ya haramta Makka. Ba wani mutum bane ya haramta ta, manzon Allah ya ce Allah ne ya haramta ta da kanshi. Don haka cikin haramtawar da Allah yi ma Makka, fala yu'dadu shaukuha, ba a cire ƙayarta. Haramun ne ka cire, wato ka cire ƙayoyin da suke nan a cikin harami. Haka ma haramun ne ka cire wata itaciya a nan wurin. Haka haramun ne ka kashe wata dabba a nan wurin. Haka haramun ne ka yi tsintuwa nan wurin. Kawai ka je ka samu kuɗi zube ga ƙasa, ka ce ka tsinta, baka tsinta ba, a je su sai in cigiya za ka yi. A Makka da harami shi yake da wannan falalai, yake da wannan matsayin. Amma wai a yau musulmi ne ake samun ya tashi ya yi balaguro, ya sa ihrami irin na aikin hajji, ya ta yana zagayen Ka'aba tare da musulmi, amma billahi lazi shi ba hajji bane ya kai shi, ɓarawo ne. Jira yake ya ga wani yayi sake ya kwashe mai kuɗi. Yanzu wannan duniyar tamu ce ta kai matakin a samu musulmi ya tashi ya takanas ta Kano, ya biya kuɗi, ya tafi wajen aikin hajji, ya shiga cikin gayyar musulmi, kowa yana neman kusanci ga Allah da falalar Allah, shi ko yana neman aljihun mutane, waye sake.
Tunda nan wurin mutane ne suka taru wanda wasu ba su saba sa irin wa'annan kayan ba, saboda haka ana yawan yin sake da dukiya, ana yawan yin sake da kuɗaɗe. Wallahi tallahi shi wani in ya je nema ne yake kai shi. To kaga Makka ba wai zancen ka je swata ba, ko da cintuwa kai a wannan wajen haramun ne ka ɗauka. Haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bai halatta ba a ɗauki cintuwarta illa limun shidin, sai dai ga wanda zai ci giya. In aka ka duka ka ɗauka, to sharaɗi ya zama cigiya ce za kai ka nemi mai ita. Amma da sunan ka ɗauka ka dahe, saboda kana samun wani wai ya ta aikin hajji ya dawo kawai ya yi kuɗi. To ɓarawo ne wataƙila, har kawai ya je aikin hajji daga ya je ya dawo wai ya dawo ya yi arziki. A ina ake zuwa arziki can wuri in dai ba ɗan kasuwa ba? Za mu karanta aya ta ce babu laihi mutum ya je ya kasuwanci can wurin. In ba kasuwanci ka je kai ba ka ci riba, haka kawai ka tafi. To akwai wanda wallahi tallahi manyan barayi ne, amma da su ake cin hajji duk shekara sai sun je. Amma abin da kawai ke kai su shine swata. Kana samun mutum mai kuɗi ne a garinsu, amma ka same shi a wajen aikin hajji yana bara wallahi. Yana cewa jama'a da Allah a taimaka man, guzurin da na zo da shi an saci. Ya koma yana tara hannuwa sai an yi mai wato tattara tattara da kyal a sa ya samu abin da zai samu ya yi da guzurin shi na aikin hajji. Saboda wai musulmi sun lalace, a gindin Ka'aba suke zuwa su yi sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda a banza wohi ba ma wai sata ba, kama ya cintuwa haramun ne a wajen ka ɗauka. Haka hadisin manzo Allah sallallahu ya karanta. Balle yanzu da ke da kwai wajajen da ake kai kayan cintuwa, ko kwana nawa za su yi inda kayan cintuwa ne sai mai su ya zo ya gani. Akwai waje na musamman da aka keɓance inda ake kaiwa. Amma duk da haka nan zuciya a lalace, wani hata ma yake wani ya sake ya kwashe duke ba ma ya cintuwa ba. To wannan ha inda kana ganin ɓarawo ne ya tafi dan ya yi sata a gindin harami, wallahi yana da ɗan sauƙi sauƙi akan wasu miyagun bayin kuma musulmi ne. Yasa na ce yana da sauƙi sauƙi? Domin akwai wanda boka yake tura su su tafi. Sai ga ana ƙoƙarin aikin hajji, shi yana ƙoƙarin wai sai ya ciro kyalle. Shi yasa yanzu kyallan ma wanda ake lulluɓe Ka'aba an bar barin shi zube gare ta, ɗage shi ake yadda duk tsawon ka baka taɓo shi. Saboda wai wani boka zai tura shi ka tai ka yanko wannan kyallen da shi za a haɗa amma magani. Ka ji irin lalacewa wannan ya kai ana neman ifritu da an kamo wannan an cika buhu da shi. Ya kai ƙarshen lalacewa da tambaɗewa. A ce kowa yana zuwa gindin ɗakin Allah domin neman falala da neman rahama, kai kuma boka ya tura ka don ka yanko ƙyallen Ka'aba a zo a ma kancil ko ka samu matsayi ko ka samu wato wani abin da kake nihin ka cimma cikin rayuwarka don neman duniya. Akwai wanda ake samu cikin mutanenmu wai ya tafi yana ƙoƙarin ya yi kashi bisa dutsen Safa ko dutsen Marwa. Ana ta ƙoƙarin, mutane na ta ƙoƙarin su yi aiki, wai shi ya tafi ya kware wando yana ƙoƙarin ya zama kashi, wai sashi aka yi. Shi in yayi kashi lokacin nan ne buɗi zai zo mai, haka boka ya gaya mashi. In ya samu yayi kashi nan wurin lokacin nan ne al'amuran shi za su buɗe, komi da komi zai je da kyau. Wannan lalacewa ce, lalacewa ce ta ƙarshe. Ka tabbatar da cewa wato cikin taɓaɓɓu kai wani gangariyar taɓaɓɓe ne. Dan a same ka gindin wato wajaje masu tsarki masu alharma, kai kana ƙoƙarin ka tafi ka zabga kashi. Mutum na ka sha kamawa ka ta ake haji, in aka kama shi irin wannan wato har an riga an san ko me ke kawo wannan mutane. Da an kama shi kawai hukunci, Saudiya yanke hukunci za su ma hukunci da shari'ar Allah. Ire-iren waɗannan mutanen hukuncin su hukuncin kisa, kace su za a yi. Domin saboda mushrikai ne matsafa suka zo su yi iskanci gindin ɗakin Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce wala tuqatiluhum, kar ku yakaci kafirai a indal masjidil haram, a wajen masallaci mai alhorma, hatta yuqatilukum fihi, sai idan su suka yakace ku a cikin shi. Fa in qatalukum, idan suka yakace ku, faqtuluhum, to kuma ku yakace su, ku kalkashe su. Wa kadhalika jazaa'ul kafirin. Allah ta'ala ya ce wannan shine sakamakon kafirai. Sai Allah ta'ala ya ce fa inin tahau, idan suka daina, idan suka daina mi, idan suka daina kafircin ko kuma suka daina shirkar, fa inin tahau. Wasu malamai suka ce fa inin tahau shine idan suka daina yaƙatar musulmi, kenan ba su yaƙaci musulmi ba a wajen harami. Fa inin tahau, fa abin da yayi kusa Shine fa inintahaw, abinda zahirin aya yake nunawa, idan suka daina kafircin su, suka daina shirkan su, suka musulunta, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan aya cikin manya-manyan darasukan da take karantar da mu, tana karantar da mu yalwar gafara ta Allah da yalwar rahamar Allah ta'ala. A nan kafiri ne mushiriki baki Allah ya ambace shi ya ce a kashe shi, amma kuma kai tsaye sai Allah ya ce idan ya bar shirkan ya tuba, to Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. To ina ga kai musulmi, a ce kai musulmi ne kawai ɓarawo dai ne, sata kake, kai musulmi ne ɗan shaye-shaye dai ne, kai musulmi ne ƙwaya ce dai kake ɗan sha, yanzu kuma ka tuba ka bari, wallahi tallahi Allah gafarta maka zai. Domin saboda wancan kafiri ne tantagarya, ba ma musulmi ba, amma Allah ta'ala ya ce idan ya daina kafircin ya tuba, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, zai gafarta masa, rahimun, mai jin kai ne, zai ji kanshi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce at-taubatu tajibbu ma qablaha, tuba tana share abinda yake gabaninta. Da ce mutum ɗan ta'adda ne shi, ko kuma mutum kafiri ne tantagaryar kafiri, ya yi abubuwa cikin kafircin shi, ya kashe mutum 1000, ya sha duk wata ƙwaya da ake sha ta duniya ya sha ta, duk wata shegantaka ta kafirci ya yi, amma yau ya tuba, ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to duk wannan ababen da ya yi baya Allah ya yahi mashi kaf, Allah ya yahi mai. Allah baya kallon girman zunubi. Akwai jahilai cikin musulmi wanda suke sarewa game da lamarin Allah, wai saboda shi ya taɓa kashe mutum 18, ko kuma saboda ya taɓa cin naman mutum, ko saboda ya sha giya, ya yi kaza, duk wani ta'addanci ya yi, sai a ce wani ka tuba, Allah ya yahe maka, sai ka daina abubuwan. Sai ce kaya ba gwamma dai mu ida, wace irin tuba, mu ni na san ko na tuba ina. Haka za ka samu wani kasurgumin jahili yana faɗi, wai ni ko na tuba ina, menene kai ma Allah wanda bai iya yahi maka? Mun san hadisin mutumin da ya kashe mutum 90 ba ɗaya, mutum 100 ba ɗaya, mutum 100 ba ɗaya ya kashe, ɗan ta'adda ne, aikin shi kawai kashe mutane da tare mutane, sai da ya kashe mutum 100 ba ɗaya. Ƙarshe sai ya nemi ya tuba, ya zo wajen wani malami. Ashe mutumin irin mutanen nan ne masu ƙoƙarin ibada, ana ganin su kawan malamai amma ba malami ba ne, amma dai akwai ƙoƙarin ibada. To wani lokaci ana ma irin waɗannan mutanen fatawa, kawai sai ya zo wajen shi ya nemi fatawa cewa ni na kashe mutum 100 ba ɗaya, amma yanzu ina son in tuba, shin ko akwai tuba gare ni? Sai ya ɗago ka ya ce mi mutum 100 ba ɗaya? Ce ka ina, kai kai ka ɗan wuta ne. Ce babu zancen tuba. Sai ce ab, ba zancen tuba, to bari in ida. Kawai sai ida kwamca wannan mutumin. Ce tun da ba tuba a ta gaba ɗaya kenan. Sai ya kwamce shi, ya cika nawa kenan? 100 daidai. Ya tafi, ƙarshe dai ya yi nadama, Allah ya nahe shi da alkhairi, sai sake fatawa, ya nemi a kai shi wajen wani malami da Allah, shi abin yana damun shi. Aka sake kai shi wajen wani malami, a nan sai ya yi sa'a malami ne aka kai shi, ba mutum bane mai ibada. San mutum mai ibada lokaci akwai kankan fatawa, sai ce zai fatawa amma da imanin shi, shi ba da abin da ya sani ba. Domin wani da an zo an ce wani mutum ne, yanzu da za a zo a same ka a ce wani mutum ne kawai ya tar da uwashi tana sallah ta yi sujada, ya samu takobi ya sare mata kai kuma ya daddaka namanta. Ce to yanzu yana son ya tuba, yaya? Kaga in ka diba da imanin ka kai da iya ka ce ka wannan kawai hallakake ne. To ba hallakake ba ne, Allah ta'ala yana karɓar tubar duk wani mutum matuƙar bai mutu ba. Abinda kawai ba a so ka mutu da laifi. In kai mara sa'a ne da kaga ka mutu kana aikata zunubai, ba ka da sa'a. Ko kuma kaga kanka cikin waɗanda suna mun na tuba, eh na tuba, na tuba, insha Allah zan tuba, zan bari. Misali a ce kai taba ma ce kake dan zuƙa, kabusa ne, ana ta ka daina, kana a zan bari, zan bari, a ina da niyya. Yaushe in ka shiga kabari ko? Ai alamar sa'a shine kawai kai ta tuba duk lokacin da kaga ya dace ka bar aikata, ka bari kai tsaye ka tuba, shine alamar sa'a.
In dai ka tuba, Allah ta'ala ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Lalle ni mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata ayyuka na ƙwarai, ya nemi shiriya. Allah ta'ala ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari, anni anal ghafurur rahim, lalle ni ne mai gafara mai jin kai. Allah ta'ala ya ce ghafiriz zambi wa qabilit tawb, shine mai gafarta zunubi mai karɓan tuba. Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi makawunan su taɓargaza, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani game da rahamar Allah, inna Allah yaghfir dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, duk yawan su, duk tulun su, duk tarin su, duk yanda kake ganin su shirgi shirgi, tari tari, inna Allah yaghfir dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah shine mai gafara, shine mai jin kai. Wa anibu ila rabbikum, ku mai da lamuran ku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi, min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun, tun kafin azaba ta zo muku sannan ba za a taimake ku ba. Ayoyi da dama Allah ya tabbatar da cewa shi shine mai gafara. Shi yasa wani bawan Allah ya ce ana mujrimun, ana muznibun, ana asi, huwa ghafirun, huwa rahimun, huwa kafi, qabaltuhunna thalathatun bi thalathatin wa la taghluban awsafuhu awsafi. Yace ni mutum ne mujrimi mai aikata laihi, ana muznibun, ni mutum ne mai yawan zunubi, ana asi, kai a taƙaice ni mai sabon Allah ne. Yace huwa, shi kuma Allah, ghafirun, mai gafara ne, rahimun, mai rahama ne, kafi, mai isar ma bawan shi ne. Ya ce wa'annan sufofin guda uku su ne na yi kwamfare da wa'annan guda uku. Sufofi na, ni mujirimi ne, ni mai zunubi ne, ni mai saɓon Allah ne. Sufofin shi, shi mai gafara ne, shi mai rahama ne, shi mai isar ma bawan shi ne. Ya ce kai da na haɗa wa'annan ukun da wannan ukun, sai na gane wallahi sufofin Allah sun hina wa girma. Idan ni mai mujirimi ne, to shi mai gafara ne. Idan ni mai zunubi ne, to shi mai rahama ne. Idan ni mai sabon Allah ne, to shi mai isar ma bawan shi ne. Yace na rance da Allah, sifofin Allah sai sun rinjayi sifofina. Ba shakka sifofin Allah sun fi naka. In kai sifan ka mai aikata laihi, to shi sifan shi mai gafara ne. In kai sifan ka mai sabon Allah ne, to shi sifan shi mai rahama ne ga bayi. Abinda kawai ake so, ka huskanto shi, ka taho da zuciya wadda ta yi nadama, ka shiga cikin bayan Allah tun kafin ranar rayuwarka ta karkata yamma, domin faɗuwa za ta yi in kai saki. Saboda ka tuba tun wannan lokaci. Shi yasa nan kaga mushrikai fa ne. Shirka shine zunubin da Allah ya kyama. Da an ce shirka kawai point, babu wani zunubi sama ga shirka. To mushrikai ne nan aka yi zance, amma ƙarshe Allah ta'ala ya ce fa'inin hau, idan suka daina, fa inna Allah ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ko mushriki ne, sai dai in ya mutu yana yi, amma matuƙar Allah ya nihe shi da alkhairi, ya gano tsiya yake aikatawa, ya tuba da wuri, Allah yana shirye akan ya karɓi tuban shi. Saboda haka duk wani wanda ke kwamacala, wanda ya sheke ayashi, to kamin ya mutu ya kamata ya falfaɗo ya tuba, ya shiga cikin layin mutanen kirki, sai Allah ya share mai laifukan da ya a baya. Shi yasa cikin Suratul Anfal Allah ta'ala bayan ya zano shirkan mushrikai sai ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Yace a faɗa ma kafirai, qul lil ladina kafaru, ka faɗa ma kafirai, in yantahu, idan suka daina kafirci, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta masu duk abin da ya gabata. Tana yiwa cikin abin da ya gabata akwai kashe wani waliyi, tana yiwa cikin abin da ya gabata akwai kashe wasu salihai, wasu mutanen kirki, amma gaba ɗaya Allah ya ce za a gafarta masu abin da ya gabata. Kaga kenan babu ruwan Allah. In dai mutum yana numfashi baka ce mai dan wuta. Akwai mutane masu kankan ba, wanda wani mutum daga ya aikata wasu ayyuka na sabo sai ka ruɗe ka kai shi wuta, ka ce a wani kawai dan wuta ne, wane a wani dan wuta ne. Saboda me? Saboda ya kashe mutum 3000. Yana iya zama dan aljanna, wallahi tallahi yana iya zama dan aljanna, cikakken dan aljanna. Saboda akwai wanda suka kashe waliyai, suka kashe manya-manyan waliyai, Amma kuma suka zama 'yan aljanna saboda sun tuba kamin su mutu. Ga misali ne na Wahashi, ba shi ya kashe Hamza ba? Shi ya kashe Hamza, amma daga baya kuma ya zo ya musulunta. Me matsayin Hamza a cikin musulunci? In aka ce Hamza a cikin addinin musulunci, ba ƙaramin zance ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ji bakin cikin kashe Hamza da aka yi. Shi yasa da Wahashi ya zo ya musulunta, an karɓi musuluntar shi, amma musulmi da dama suna cikin bakin ciki kullum in sun gane shi. Har sai da Allah ya sabkar da aya, ya ce a faɗa ma wato waɗanda suka aikata laifuka cewa kasu yanke tsammani game da rahamar Allah. Shi da kanshi shi yake kai anya musuluntan nan nashi yayi, sai da Allah ya sabkar da aya ta musamman ya ce a faɗa mashi shi Allah ba haka lamarin shi yake ba. Duk irin abin da mutum ya aikata, in dai ya tuba ya gyara ayyukan shi, to Allah ta'ala yana gafarta mashi zunubai gaba ɗaya. Saboda haka wani malami ya ce: ya man ada, ya man ada, thumma i'tada, thumma iqtaraf, thumma ra'awa, thumma intaha, thumma iqtaraf, abshir bi qawlillahi fi ayatihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ce ya man ada, ya kai wanda ya ta'addanci ya ƙetare iyaka, thumma atada, sannan ya yi dukkanin nau'i na ƙetare iyaka, thumma taraf, thumma qataraf, sannan ya aikata kowane irin laihi na gidan duniyan nan, thumma intaha, thumma ra'awa, thumma ataraf, sannan ya daina aikata laifukan nashi, thumma ra'awa, kuma sannan ya kame, thumma ataraf, sannan ya yarda cewa shi bawan Allah ne mai kuskure, ya tuba. Abshir, albishirinka, bi qaulillahi fi ayatihi, da abin da Allah ya faɗi cikin ayoyin shi, ya ce in yantahu, idan dai bayan Allah sun daina abin da suke na kafirci, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu duk abin da ya gabata na laifuka. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku yaƙace su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zamo babu wata shirka, wa yakuna dinu lillah, addini gaba ɗaya ya zamo na Allah ne. Fa in intahu, idan suka daina, fala udwana illa ala zalimin, to babu ƙetare iyaka sai dai akan azzalumai. Allah ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku yaƙaci mushrikai, ku yaƙaci kafirai, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu wata shirka da ake yi. Kenan ana son a yi ta yaƙi ne sai an tsarkake ƙasar Allah daga mushrikai masu haɗa Allah da wani. Shi ne ce hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu wata shirka, ita ce fitina. Allah da kanshi ya kira shirka fitina ce. Babu wata fitina a duniya wadda ta kai girman shirka. Shi yasa misalin dan ba da a nan baya na cewa mutum ya ɗauko wuka ya tar da uwar shi tana sallah, ya sare ta, ya guggunce ta, ya wuce. Yanzu wani shi wajen shi ya aka ce wani mutum ne ya ma uwar shi haka, sai a kawo mai labarin wani mutum kuma ya tai wajen boka an yi kancilko, shi a wajen shi wani ne laihin shi ya girma? Wanga wanda ya ma uwar shi. Sai ce ka wanga wanda ya ma uwar shi shi abin. To wannan kaga jahili ne, bai ma san tauhidi ba yanzu. Ai shirka da kake gani, babu wani zunubi duniya wanda yake daidai da ita. Wanda ya fahimci shirka, da an ce wane ya yi shirka, to ba ka tsaya jiran kuma wasu sauran laifuka, wannan laifi yake saba ga shirka. Shi yasa wato hatta wanda zai ɗaukar makami ya ta kashe mutane a cikin gari, haka wannan ta'addanci ne mai girma ko sabo ne, zunubi ne mai girman gaske. Amma wallahi tallahi mushriki dan bori wanda yake nan tare da ku tana yawo ya fi shi ta'addanci wajen Allah. Shin aikin shi ƙarami ne, ƙaramin aiki ne, domin wato bayan Allah ne yake karkashewa, ya ci haƙƙin. To shi kuma mushriki fa haƙƙin ne na Allah su kutum, wanda shi ya fi kowane haƙƙi girma ya canye. Saboda haka Allah ta'ala a nan ya ce wa qatiluhum, ku yaƙace su, hatta la takuna fitnatu, har sai ya zamo babu wata shirka, wa yakuna dinu lillah, addini gaba ɗaya ya zamo na Allah ne, zama Allah ake ma addini. To kaga manufar musulunci da aka shar'anta jihadi saboda a haɗa bayan Allah da ubangijinsu, saboda a huddo bayan Allah daga bautar bayan Allah su koma bautar Allah. Ba a halicci bawan Allah ba don ya bauta ma bawan Allah.
Allah bai yi haka ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljannu ba da mutane sai dan su bauta mana ni kadai. Allah ya ce su bauta mashi tare da Annabi Muhammad? Bai ce ba. Sai dan su bauta mashi shi kadai. Da bawan Allah ya bauta ma Allah kuma ya bauta ma Annabi Muhammad tare da bauta Allah, wannan mushriki ne, sai ya hida buguwa ranar alƙiyama. Allah bai kallace to tunda dai annabi na ne ka bauta ma ba komi. Ina Allah cewa ya ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah ta'ala ya ce ya fi kowa wadatuwa. Duk wanda ya mai aiki ya haɗa shi da wani cikin aikin, to zai wadatu, domin ya fi kowa wadatuwa, zai bar shi da shi da shirkan shi. Don haka addinin Musulunci addini ne na tauhidi. Kwata-kwata babu Musulunci idan babu tauhidi. Shi yasa babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda ya zo yana kira zuwa ga wani abu banda tauhidi. Tauhidi shine babbar da'awa ta annabawa. In ka ji wani annabi ya sha kashi, saboda tauhidi ne. In ka ji wani annabi an ɗaure shi, saboda tauhidi ne. Duniya ba a taɓa rikici da wani annabi ba, ko a kore shi daga garinsu a ce a hudda shi, ko kuma a mai sharri a ce ɗan ta'adda ne shi, ko a ce ya rena mutane, ko a ce ya rena manya, ko a ce ya zo da sabon addini, sai saboda tauhidi. Duk abin da ka gani na sharri da wulakanci da ƙazahi, wallahi tallahi saboda tauhidi ne. Don banda tauhidi, menene yake da wahala cikin sha'anonin addinin Musulunci? Tauhidi. A ce kawai kowa ya aje kancil kwanshi da gadin gadin kin shi, a zo a bi Allah shi kadai sak, shi ne ke da wahala. Shi ne abin da wani bai iya. Kawai da an faɗi haka ma shi wani wato ha an takalo shi kawai. Yanzu a ce mu bar duk wani abin da muka gada daga kakanni da iyaye, shi sai ga abin ya mai girma. Kuma yana ganin yanzu fa an saba ana ɗaura karhu, to za a ce a daina ɗaurawa. An saba ‘yan yara in za a yaye su, wannan abin da ake ɗaura masu shine karhu ko? In za a yaye, akwai yara da ake ɗaura ma wasu, sai a ce maganin matamna ne. Ai wannan su ne matamnan da kansu, wallahi kuma tamne ma imani za su. Ba wai maganin matamna ba ne. Da ka an lanka ma mai karhu, billahi lazi ya an mai matamna. Wallahi an tabne mashi Musulunci da addini gaba ɗaya. Ba maganin matamna ba ne ba. Wa'inda ba a samu maganin mutane, akwai yara wanda suka tasa ba su san wannan ba kuma sun rayu kalau. Yanzu kuma hadda masu sanya maganin hwaɗe da maganin wane ne da maganin mayu da maganin kandun baka da maganin na kala kala. Kawai mutum ya je ya samu wani mutum ya ciro mai wani ganye ko wani ice ya naɗe da karhu ya bashi ya ce makala. Da ka kwance wannan karan ko suka tarra wani icce ne ko na kalgo ko na sabara ko na gawo, aka ɗan ciro wani sayi nashi aka sanya ciki, ikan nan wai shine zai baka kariya ya hana mayi ya kame kai. Mai ba mayi ba ya jin daɗin kama irin kuma da mayi ya gane ka sai ya yi kabbara ma ya san kawai nan wurin ta samu busulla. Saboda haka wato shirka kishiya addinin Musulunci ce. Babu Musulunci kwata-kwata ga mushriki, wallahi tallahi babu Musulunci. Za ka ga malamai wanda suka san abin da suke sun yi matsalan ba akan tauhidi, ba su daga kafa kan da'awa akan tauhidi, domin tauhidi shine Musuluncin gaba ɗaya. In ka ga Musulunci ba tauhidi, kamar ka ga mutum ne ba kai yana rayuwa. Mutum ba kai yana rayuwa, to wallahi tallahi Musuluncin ka ba tauhidi kawan mutum ne ba kai, sunan shi aikin banza. Allah ko kallon ka bayi. Tauhidin nan shine kan gaba, kuma shine farko, kuma shine komi. Saboda haka gana wurin ayoyin da suke zance akan jihadi, sai Allah ya faɗi cewa ai abin da yasa yayi umarni, duk da rahama shi da tausayin shi da jinƙan shi da yanda yake ƙaunar bayan shi, amma shi yayi umarni a kashe ran bawan nashi. Allah ya yi kowa kiyaye rayuka, amma ya ce a zubar da su. Sai ya ce saboda mi? Ya ce saboda ba da kariya ga tauhidi. To kaga haka ne tsarin addini. Idan yanzu duniya ba a samu wani kafiri ba da ya taso ya hana watsuwar tauhidi, to kowa sai ya zauna lahiya. Kai kafiri je kai ta kafircinka, amma ka bar musulmi su yaɗa tauhidi, su ɗora sanar da mutane. Ba rikici za su yi ba ko su ɗauki makamai su ce kowa sai ya bi. A bar su su yi bayani da baki a gamsu. Amma da inda wani ya ce zai zama katutu sai ya hana watsuwar tauhidi, to Musulunci ya yarda a share shi. Wannan shara ce, a share shi, hanya ta zama tas domin tauhidi ya wuce ya watsu zuwa ga kowa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun.
Ku yaƙace su har sai ya zama babu wata shirka kwata-kwata. Wa yakuna dinu lillah, ya zama addini baki ɗaya ya zama na Allah, kowa Allah yake. Fa inin tahau, idan mushrikai suka daina shirkansu, fala udwana, to babu ƙetare iyaka, babu ƙetare iyaka a kai ma wani hari ko a kai ma wani falmaki ko a je a kashe wani bai ji bai gani ba, illa ala zalimi, sai dai akan azzalimai. Su waye azzaliman nan? Tunda Allah ya ce idan mushrikai sun daina sun tuba, to ba a ƙetare iyaka a zubar da jinin wani sai azzalumai. Wanda ya kashe wani azzalimi ne ko ba azzalimi ba? Zalimi ne, to ana iya kashe shi shi ba sai wanda ya taba jinin wani. Don haka babu ƙetare iyaka, zancen a yi kisa babu, in dai mushrikai sun tuba, sai kawai wanda ya ƙetare iyaka. Abin da makaranta daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su, ya nuna musu mu gyara. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.